Ɗaya daga cikin jaruman cikin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani suna Auwal Ɗanja Makeup ya bayyana yadda aka nemi a hallaka jarumin masana'antar Kannywood ɗin Adam A. Zango bayan wannan kalamai da jarumin ya fito ya yi da kuma abin da ke damunsa ya fito ya bayyana. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. So mai sauraro, ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin bayani dalla-dalla tattare da wannan ibtila'i da ke neman afkawa jarumin masana'antar Kannywood ɗin wanda aka fi sani suna Adam A. Zango. Babban jarumi wanda aka fi sani suna Auwal Ɗanja, wanda aka fi sanin shi da Auwal Ɗanja Makeup, shine nan ya bayyana wannan cikakken rahoto na yadda aka nemi rayuwar jarumin masana'antar Kannywood ɗin Adam A. Zango bisa kalaman da ya yi na gaskiya tattare da abin da ke damunsa a rayuwarsa da kuma abin da ke faruwa a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Kamar yadda kuka sani a baya, jarumin masana'antar Kannywood ɗin Adam A. Zango ya yi wasu kalamai inda yake bayani dalla-dalla tattare da halaye na mutanen masana'antar Kannywood da kuma mutanen gari da ke zuwa suke zagin sa tattare da lamarin matarsa da kuma matansa da aure saki da ake cewa jarumin Adam A. Zango yana yi. Inda jarumin ya fito ya jawabi dalla-dalla har ya bayyana sunayen manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood wanda shi ne ya ja hannunsu, ya taimake su, ya tallafa musu a wannan harkar ta entertainment. Hakan ne ya jawo biyo bayan hakan kuma a cikin masana'antar Kannywood ɗin mutane wasu suka ƙullaci Adam A. Zangon, wasu kuma suka fito zahiri suka bayyana cewa tabbas Adam A. Zango wannan kalamai da ya yi gaskiya ne nan, kuma mutane da yawa sun ci albarkacin Adam A. Zango a cikin industry ɗin na Kannywood. Bayan an yi haka ne Auwal Ɗanja ya fito ya saki wani cikakken bidiyo, inda bidiyon a yanzu haka an ɗora shi akan tashar Adam A. Zango Official wacce take yawo a YouTube. Wanda bidiyon kuma jarumin ya yi bayani dalla-dalla kamar yadda aka nemi a kashe Adam A. Zangon a wannan rayuwa da ake fama da ita a yanzu haka. Adam A. Zango mutane da dama suna neman shi da sharri, amma kuma Allah Subhanahu wata'ala ya tsare shi ya kare sa, har yanzu babu wani abu mummuna wanda ya afka mai irin wanda mutane suke nema da shi a cikin masana'antar ta Kannywood. To wannan abin da abu ne wanda za a iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa masifa ce ba ƙarama ba, mutum yana rayuwa kuma ana neman rayuwarsa. Domin kuwa wannan jarumi da ya fito ya wannan jawabi dalla-dalla, ya kamata ya samu irin su su fito, duk wanda ya san da wani abu da ke faruwa ya fito ya jawabi a tattare da wannan lamari. Domin kuwa jarumin a yanzu haka rayuwarsa tana cikin ƙaulani, sai dai Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da tsare shi kamar yadda shi ne yake tsare shi dama. Wannan rahoto da muka muku kai tsaye, bidiyon mun gano sa ne a cikin shafin Adam A. Zango Official, wacce YouTube channel ce babba wacce jarumin masana'antar Kannywood ɗin Adam A. Zango ke amfani da ita. Hakan muka tsagono wannan bidiyon muka muku a wannan tashar tamu mai albarka. To menene ra'ayinku a tattare da wannan rahoto da muka muku? Ya kamata a ce kun tura mana saƙonku ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu ku yi mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa World News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood ɗin kuma da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu a koda yaushe, kuma da zarar mun kawo muku bidiyoyin mu babu ƙaƙƙautawa.